Jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa tun bayan tattaunawar da Rakiya ta yi a ɗakin tattaunawa da taurari na Hadiza Gabon, har ta bayyana soyayyar da take wa wani matashi, wadda soyayyar ta wuce ko kuma ta wuce gona da iri. Za ka dai 'yan social media da dama sun ayyana cewa Hamisu Breaker shine wannan matashin da Rakiya ke magana a kansa. Yanzu haka 'yan social media sun fara zargin Hamisu Breaker da juya ma Rakiya baya da kuma yi mata abubuwan da ba su kamata ba, irin la'akari da soyayya da ta nuna tana wa wannan matashin. Social media dai yanzu haka bata da wani abu a gabanta wanda ya wuce wannan zancen. Da wannan labari da wasu labaruka za a ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Rakiya jaruma ce mai waƙoƙin bidiyo tare da Hamisu Breaker da kuma sauran waƙoƙin soyayya. Haka dai Rakiya ta bayyana irin yadda take son wani jarumi wanda bata ayyana sunansa ba. Duk da yake mutane da dama sun alakanta wannan bayanin na Rakiya da ta yi a daidai lokacin da take hira da Hadiza Gabon a ɗakin ta na tattaunawa da taurari, sun alakanta ta da Hamisu Breaker. Duk da yake Hamisu Breaker ya saba samun irin waɗannan ƙalubalen daban-daban ta ɓangaren 'yan mata. Domin kuwa idan za ku iya tuna, ko a shekara ta 2020 an bayyana cewa Momee Gombe tana son Hamisu Breaker so mai tsanani. Hadiza Gabon dai ta bayyana cewa ita ta ɗauka cewa ta san soyayya, amma fa a yau sai ta ga shugabanta ko kuma wadda ta fi ta sanin soyayya. Hadiza Gabon dai ta tausaya ma Rakiya akan irin yadda ta bayyana tana son wani jarumi wanda ta ce shine ma ke hana ta aure, domin kuwa ba za ta je ta yi aure ba tana tunanin wani. Ta ce ma idan ta ba wani dama har ya zo a gidansu suna zance a ƙofar gida, ta ce kai tsaye za ta ga wannan jarumin da take so a kusa gare ta yana tambayar ta me za ta yi da wannan. Hakan ne yake tilasta ta komawa cikin gida kuma ta rabu da wannan har abada. Za ka Rakiya soyayya da ta nuna ta zaburar da masoyan duniya, musamman masu amfani da manhajar social media ta TikTok. Duk da yake Rakiya ta bayyana irin tsananin soyayya da ta kawo wannan bawan Allah, wanda har Hadiza Gabon ta kwatanta irin wannan soyayya da fina-finan Indiya. Kawo yanzu dai al'umma da dama a cikin social media sun azama ko kuma sun alakanta wannan laifin da Hamisu Breaker, inda suke zargin cewa Hamisu Breaker bai yi ma Rakiya adalci ba kasancewar irin wannan so da ta kai masa, amma kuma ya kasa auren ta. Rakiya dai ta bayyana cewa irin soyayyar da ta kawo wannan jarumin har yanzu bata ɗebe ɗan maha ba, tana saurare shi kowane lokaci zai iya zuwa. Wannan hira da Hadiza Gabon ta yi da Rakiya ta zama shahararriyar hira a cikin wannan shekara ta 2023, wanda tun a ɓallar wannan shekara Hadiza Gabon ba ta yi hira wani al'amari wanda ya ja hankalin 'yan social media ba kamar irin wannan hira da ta yi da Rakiya. Rakiya dai ta zama abin tausayi a wurin masoya, kasancewar dukkanin wani masoyi yana ganin zai iya komai akan masoyinsa, amma fa masoya da dama sun bayyana cewa ba za su iya yin yadda Rakiya ta yi ba akan wannan lamarin na soyayya. Yanzu haka dai Hamisu Breaker ba zai fita komar al'umma ba ta zargi kan cewa shine ya barkata ƙwaƙwalwa ta Rakiya, ya tusa masa son sa, sa'annan kuma ya gudu ya barta. Yanzu haka dai mutane da dama sun wa Rakiya fatan alheri akan duk wanda ya fi zama alheri Allah shi bata, ganin cewa hirarta ƙarara ta bayyana cewa yanzu ba ta tare da wannan jarumin da take so. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen.